Babbar kotun ta jiha dai, wadda dama dai tun a baya ke sauraron korafe-korafe da tuhume-tuhumen da gwamnatin ta Kano ke yi wa tsohon gwamnan na Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma ke zaman shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a yau, ta yi watsi da neman da lauyoyinsa suka yi na ƙalubalantar ci gaba da sauraron ƙarar da gwamnatin Kano ke masa. Tun gabanin dai bayyana a kotun, gwamnatin Kano dai ta kafa wani kwamiti ne na musamman wanda ya gudanar da bincike kan abin da ya faru a zamanin gwamnatin ta tsohon gwamnan na Kano Ganduje, wanda kuma daga ƙarshe gwamnatin ta Kano ke tuhumar Ganduje da tuhume-tuhume guda 11 wanda suka haɗar da cin hanci da rashawa da kuma haɗin kai da almubazzaranci da kuɗaɗen al'umma da kuma karkatar da su zuwa buƙatar ƙashin kai na biliyoyin nerori, shi da matarsa Hafsatu Umar Ganduje. Sauran waɗanda dai gwamnatin Kano ke tuhuma sun haɗar da Abubakar Bawuro, sai kuma Abubakar Umar da kuma Jibrila Muhammad, sai kamfanin Lamash Properties Limited da kuma Safari Textile Limited, sai kuma wani kamfani mai suna Lasaj General Enterprises Limited. Duk da yake dai gabanin tuhume-tuhumen, tsohon gwamna Ganduje ya musanta waɗannan zarge-zarge da gwamnatin ta Kano ke masa. Alƙaliyar kotun dai, mai shari'a Amina Adamu Aliyu, a yayin zaman kotun na yau ta yi watsi da neman da lauyoyin Ganduje suka yi na cewa wai ai kotun ma ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu na bayyana cewa duk abin da lauyoyin Ganduje ke faɗa ba shi da tushe ballantana makama, wanda tamkar irin abin nan ne da ka iya kiransa da shure-shure da Hausawa kan ce baya hana mutuwa. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu tana mai cewa tuhume-tuhumen da gwamnatin Kano ta gabatar a gaban kotu akan Ganduje tun a ranar 13 ga watan Mayun shekarar da ta gabata tuhume-tuhume ne da suka tsaya, wanda kuma tilas ne Ganduje ya amsa su. Mai shari'a dai ta ci gaba da cewa doka dai ita ce ta samar da kotun, kuma ta bata duk wata dama da ta kamata ta yi shari'ar da ta dace, matuƙar dai abin da ya faru ya faru ne a jihar Kano, wanda kuma duk abin da ake magana a wannan shari'a ya faru ne a jihar Kano, wanda kuma tuhume-tuhume ne galibin su na laifi. A don haka ne ma a cewar mai shari'a, wannan shari'a dai za ta ci gaba ko da kuwa babu lauyoyin ɓangaren shi Ganduje da kuma ragowar mutum shidan. Haka zalika kotun ta kuma yi umarni da lallai a sadar da kamfanin Lamash Properties Limited sammacin kotu kafin ranar 30 da kuma 31 mai zuwa, wanda a ranar ne za a ci gaba da sauraron wannan kara. Barista Adeola Adedipe SAN, lauyan gwamnatin Kano, shine dai ya bayyana cewa sukan da lauyoyin wanda ake kara suka yi ran 22 ga watan Oktoba nan da muke ciki suka ne da ba shi da tushe ko kaɗan a cikin doka. A don haka ne ma ya roƙi kotun da ta yi watsi da wannan nema na lauyoyin na Ganduje. Yayin da shi ma lauyan Ganduje da kuma matarsa da kuma ɗansa da ke cikin waɗanda gwamnatin Kanan ke tuhuma, Barista Lidiya Olawukemi Oyewo, ta gabatar da nata sukan ran 18 ga watan Nuwamban shekarar da ta gabata, har ma dai a nan take kalubalantar hurumin babbar kotun ta jiha da take cewa ilahirin tuhume-tuhumen da gwamnatin Kano ke yi wa waɗanda take karewa, farawa daga kan shi Ganduje, ba su da tushe ballantana makama, tare kuma da cewa kotun ma ba ta da hurumi, don haka ne ma ta roƙi kotun da ta watsar da su. Yayin da shi kuwa lauyan wanda ake tuhuma na uku da na bakwai, Barista Marcellus Duru SAN, da ya nasa sukan ta ranar 18 ga watan Oktoban da ya gabata, sukan da ya gabatar wa kotun mai shafi 14, shi ma dai ɗori ya yi a kan wancan lauya da ta gabata, a inda yake nema da kotun da ta yi watsi da wannan ƙara. Yayin da lauyan wanda ake tuhuma na biyar kuwa, Barista Muhammad Shehu, shi ma dai a nasa sukan da ya gabatar ta ranar 18 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata, shi ma dai ɗori ya yi kamar lauyan da ya gabatan. Shi ma lauyan wanda ake tuhuma na shida, Barista Abubakar Ahmad, da shi ma ya gabatar da nasa sukan ta ranar 9 ga watan Satumban da ya gabata, a sukan da ya miƙa wa kotun mai shafi 9, shi ma dai ya nemi kotun ce da ta amince gami da watsar da waccan tuhuma da gwamnatin Kanan ke yi wa wanda yake karewar. A wani lamari makamancin haka, shi ma wanda ake tuhuma na takwas ƙarƙashin lauyansa Barista Faruku Ashekomi, shi ma da ya nasa sukan ta ranar 18 ga watan Oktoba tare da gabatarwa da kotun nasa sukan mai ɗauke da shafi 5, ya roƙi kotun ne shi ma da ta watsar da wannan shari'a, kamar dai da kotun ta ambata ranar 30 da kuma 31 ga watan Yulin wannan shekara da muke ciki za a ci gaba da sauraron.